Yo.
Eh, yi jasuya.
Ai wani a shekara ba zai ƙoshi ba sai gobe.
Eh.
Daga kan gadon ka zaka zame ka faɗi, sai a shekara 4 ana jiya. Abin da ya kama Dugu, Kabiru, shi zai kori Madugu a Kano.
To shi me yasa bai je ya haƙura ya aje girman ba, ya ba su haƙuri, ya ce a zo a tafi tare tun kafin a kai wannan matsayi?
Ya baka haƙuri?
A.
Duk Najeriya yana da wanda zai bai haƙuri wannan?
To fa.
Ana ba shi yasa ake nasara a kansa ba?
Shi ba zai baka haƙuri ba.
Ai shi bai da mutum uku a Najeriya.
Eh.
Bai da wa, bai da jagora, mu bai yarda da kowa ba.
To fa, Madugun?
Kwarai kuwa, bai da wa, bai da jagora, kuma bai yarda da kowa ba.
Ai ko yana cikin matsala in dai wannan shi ne tsarin da ba zai canza ba.
To ya za ka yi? Ka haifi mutum baka haifi halinsa ba, haka Bahaushe ya ce. Shi in ka cika son zama sai ya ce bi bashi yake binka.
Eh.
Yan soyayya kamata yawa a kansa zai dinga kallon kamar bashi yake binka.
Kai na baba, kai na baba.
Mun yi a gyara an ki. To ya za ka yi, Kabiru, kana kallon mutum kana son gari ya ci gaba ya ki yadda.
Kuma yanzu dai an ce sun je sun toshe ma tsarin da zai taka ya hawa ya shigo APC.
Wannan labarin ba ruwan Garba Kora ba, baki na za a ji ba ni.
Kai Allah ga, to ai ni nake baka labarin tunda baka da shi.
To ka bai mutane, ni ba ni nake ji ba.
Eh. Kai ba ka san wannan labari.
Najeriya sai Tinubu.
Ku ji cewa shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa da Magun ya ce lamarin PDP sun koma ga Allah shine zai musu maganin matsalar da suke fama a wannan zamani. Domin dai waƙiya ta sauka, ko da yake da Garba Kora ya ce kaɗan ya gani inda jam'iyyar PDP ce, domin dai ba shakka ta daɗe da zama 'yan gari a kushewa. Ko da yake dai Garba Kora ya fara da jawabin jinjina ga Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan bisa shiga jam'iyyar APC a wannan ƙarni, inda ya ce sai dai su haƙuri tunda sun kawo ƙarshen kuri, dole ne a yi musu sambatin iska. Wanda ya ce dole akwai buƙatar su ringa yin haƙuri tunda sun kawo ƙarshen kuri a Kano, dole ne a ringa yi musu sambatin iska daga wasu 'yan taho mu gama.
Kabiru, muna gode wa Allah ga yin wannan lokaci, ga yanayin da muka samu kanka ga kanmu a siyasar a Najeriya, musamman jihar Kano. Kabiru. Ko ba komai muna godiya ga Allah ga musamman ga waɗannan zaratan siyasa, sarakan yaƙin siyasa, manya-manyan siyasa, matasa su Kawu Sumaila da makarrabansu da suka damar jam'iyyar APC. Wannan ba karamar nasara ba ce ga wurin Abdullahi Umar Ganduje da dukkan masoyan Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano.
Amma fa an ce Kawu yayi butulci.
Kabiru.
Na'am.
Ita wannan gwagwarmaya ta siyasa, za mu je wannan gun da kake so mu je, mu je a hankali, ba inda kawo yawa da butulci. Siyasa rigar yanci ce, kuma idan har za ka kallaci kalaman da shi Madugu ya yi, ka san na sha faɗa a baya, idan ka ji Madugu ya koka, to in kai ne kwanciya za ka yi gadon asibiti.
Subhanallah.
Idan har siyasar Madugu za ta sa ya dubi mutanen nan ya ce ba wannan aka zaga a cikinsu bayan zagin da yara suka yi musu ta uwa ta uba, ya dube su ce ba wannan aka ce za a hana takara bayan fargajaji ce bai faɗa ba kafin su fita. Har ya dubi 'yan siyasar nan ya ce dukkansu yanzu ba wannan ya san iya kuɗin da ya samu. Kaga wannan shi ake kira sa ido da kyashi.
Wai da mun yasa ake ce masa Madugun kyashi?
Wannan kalmomi ne wanda duk ba ma girma ne da dacewa ba, ka gane? Kullum shugabannin nan namun na gaya musu gaskiya, amma abin da suke ɗaukar rayuwa kamar a tafin hannunsu take, ba Allah ne yake bada komai ba. Idan zaka dubi Kawu Sumaila da jama'arsa yanzu, ya ɗebe jama'arsa ya koma ka dinga wannan sambatun, to da ka manta cewa wayanka da ƙwarewarka da iyawarka da saninka ne yasa ka ce Kawu zo ka zama sanata, ba dan kana ƙaunar Kawu ba. Ka ce da Kawu zo ka zama sanata ne ba dan kana ƙaunar Kawu ba, dan Kawu yana da jama'a. Ka bai kamata kuma ka dinga toshe kwakwalwarka da tunaninka da girman kai da isa da iko da cewa kai ne komai, bayan ka san taruwa kuka zama komai. Duk duniyan nan ba wanda ya sai ce ya rayu shi kadai, sai ka taru da wance da wane da iko da isa da gazawa da sara da cirewa, kowa ya kai Kabira wannan rayuwa.
Shi a tunaninsa sun je tara kuɗi ne yake cewa yanzu Allah ne ya san kawai abin da suka tara.
Ma'ana abu ne na shi yanzu in ka duba zuciyarsa da yanayinsa, ko kamsulan da ya kayar yanzu, kamsulan da ya bai mulki yanzu kowanne iri ne a jihar Kano, yana lissafa kullum mai kamsula yake samu, amma shi baya ganin abin da nasa shi da yake samu, sai dai ya dinga ganin abin da wasu suke samu. Ina ruwan shugaba da irin wannan lissafin, wane ya samu kuɗi ko kuma wane ya zo ba a san iya abin da ya samu ba? Me ka wannan magana ma ai ba girma ba ne wannan maganar. Ka yi magana ne, ina maka wata magana cewa ka gane cewa Ganduje ya yi nasara samun waɗannan mutanen. Idan har yau aka waye gari kana zaune da mutum zuciya ɗaya tsakaninka da shi babu wani gilli, kuna yin abunku, ka gane Kabiru?
Ina jin ka.
Wannan yaro ya ce baya yin ka ya tafi, daga baya ya dawo ya ce yanzu yana yin ka, ai kai kai nasara ba wancan ne ya nasara ba.
Gaskiya.
Da nasarar su Kawo aka kafa gwamnatin Kwankwasiya, kuma ko kana so ko baka so, da gudun da fitar su za a kada gwamnatin Kwankwasiya. Ni na yi lissafi a baya, na gaya mutane na ce abin da muka yi muka faɗi, su yanzu su suka za su faɗi ko?
Amma abin tsoron kan Madugun fa ya ƙara haurawa inda suke, kuma nan ma ya je ya ƙara tattaka sai ya kore su.
To mu a rayuwa ta duniya akwai wani sabon abu ne? Allah yana da sabon aiki ne, Kabiru?
Mm.
Ai kwananka na tuwonka da tafin hannunka da yatsunka, da su zaka rayu, da su zaka mutu. In Allah ya barka ma da su. Kana ji, Kabiru? Mu taya Ganduje munna, kuma mu yaba waɗannan 'yan siyasa zarata da suka shigo.
Amma na ga wasu Kwankwasawa sun fito suna ƙuri'unsu ba su yafe ba, sun zaɓi Kawo ya yi butulci.
Za ka gama abin da zai faru nan gaba. Ai ba ma a fara shigowa ba. Ka san abin da yake faruwa, Kabiru?
A.
Yanzu dai ka san Babba Bichi namu ne ko?
So sai ma kuwa, ga Digwal.
Alma Ɗakin Gini namu ne ko? To idan ka to duka irin waɗannan mutanen.
Ga Kabiru Alhassan, ga kuma wancan ɗan majalisar na Ƙaraye da Rogo.
Duk lissafi nake maka, ai za mu je kansu ai ko? Ka ga Rogo namu ne yanzu ko?
So sai ma kuwa.
To Alima Ɗakin Gini namu ne ai ko? To yanzu idan ka kallaci waɗannan mutanen, wa zaro bindiga ya dinga koran ma'ana ibani ba Alima Ɗaki ba?
Shine sosai ma kuwa.
To idan ka kallaci zuciyar siyasar Kwankwasiya, aka ce ka ɗauke Alima Ɗaki, kuma ka tafi Kano ta Kudu ka ɗauke Kawu Sumaila, akwai wani mai motsi?
Ga Kabiru Alhassan Rim.
Kabiru Alhassan Rarin ya to, akwai wani mai motsi?
Ga ɗan majalisar jiha masu Zubairu Hamza masu.
Zubairu Hamza masu, to ai da wasu ma, Kabiru ko?
To fa.
Ba za ka yi Ganduje munna ba, za ka yi APC munna ba?
So sai ma ku dole a yi mata.
To kira na biyu da zan yi ga jam'iyyar APC a jihar Kano shine mu haɗa kanmu.
Wato dai in na fuskanci wannan jawabin, hatsari ba sai a mota ba.
Ai ba su haɗari, ai ba sai a mota ba, Kabiru. Daga kan gadonka za ka zame ka faɗi, sai a shekara 4 ana jiya.
Abin da ya kawo Madugu shi zai tafi da Madugu.
Abin da ya kama Madugu, Kabiru, shi zai kori Madugu a Kano.
To shi ne yasa bai je ya haƙura ya aje girman ba, ya ba su haƙuri, ya ce a zo a tafi tare tun kafin a kai wannan matsayi?
Ya baka haƙuri?
A.
Duk Najeriya yana da wanda zai bai haƙuri wannan?
To fa.
Ana ba shi yasa ake nasara a kansa ba?
Shi ba zai baka haƙuri ba.
Ai shi bai da mutum uku a Najeriya.
Eh?
Bai da wa, bai da jagora, mu bai yarda da kowa ba.
To fa, Madugun?
Kwarai kuwa, bai da wa, bai da jagora, kuma bai yarda da kowa ba.
Ai ko yana cikin matsala in dai wannan shine tsarin da ba zai canza ba.
To ya za ka yi? Ka haifi mutum baka haifi halinsa ba, haka Bahaushe ya ce.
Ina jin tausayin sa a siyasa wannan ƙarni.
To ya za ka yi?
Ka san an ce na kawo ƙarfi ya fi ka girme ni.
Eh, shi in ka cika son zama sai ya ce bashi yake binka.
Eh?
Yan soyayya kamata yawa a kansa, zai dinga kallon kamar bashi yake binka.
Kai na baba, kai na baba.
Mun yi a gyara an ki, to ya za ka yi, Kabiru? Kana kallon mutum kana son gari ya ci gaba, ya ki yadda.
Kuma yanzu dai an ce sun je sun toshe ma tsarin da zai taka ya hawa ya shigo APC.
Wannan labarin ba ruwan Garba Kora ba, baki na za a ji ba ni.
Kai Allah daga to ai ni nake baka labarin tunda baka da shi.
To ka bai mutane, ni ba ni nake ji ba.
Eh? Kai ba ka san wannan labari?
Najeriya sai Tinubu ka.
Eh, shugabanci sai Baba Ganduje.
Shugabanci sai Ganduje, ko ba komai Ganduje ya cika APC da jama'a.
Ka ce dai yanzu Kwankwasiya tana cikin zaman takaba.
Kwarai kuwa, bari ma mu yafi a fara yafe wa juna APC tukunna.
To fa.
Eh, ai za ta ba da shawara a zo a gyara.
Ai na ga ana ta masa gore, aka ce Gandujen da yana shi takarar sanata ya bashi majalisar tarayya ya ƙwace, wai yanzu ya koma ya haɗe da su, gashi nan ga su, zai ga abin da zai faru.
An kana da gida a ƙauye, kai gida a birni, ba wanda zai sake ƙaunar ka a ƙauye. Eh, saboda ka gudu ka bar su, ka yi kuɗi ka guje su, wani ka yi kuɗi ka bar mu. Sai dai kai haƙuri kawai, ka san kuma an ce duk wanda ya ci gaba ya ci gaba ko?
Gaskiya ne.
To ai kawo ya ci gaba, sai dai godiya.
Wato ya gidan yan birni sun fi son ya zauna a gidan yan ƙauye.
Ƙwarai kwa, Kabiru, muna taya munna wannan shigowa, kuma muna fatan alkhairi, muna taya APC munna, musamman shi Abdullahi Umar Ganduje ko?
Baba dai yana ta ƙara girma a jam'iyyar nan, abinda ba taɓa gani ba.
Ai tukunna ma za ka fara ma.
Tun da ya karɓi sikiyarin nan ba obatakin, babu aran hannu, ba gudun wuce sa'a a cikin tsarinsa.
Babu, Kabiru, babu ka. To mu je magana ƙasa, Kabiru.
To ka san akwai tsohon babban sufetin 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu, ɗan jihar Nasarawa.
Eh.
Shi ma dai a yanzu haka ya ayyana aniyarsa na tsayawa takarar gwamnan jihar Nasarawa a yanzu.
Su zo za su takara, Kabiru, kuma za su ci zaɓe.
Eh?
To ai su ne manyan ƙasar yanzu. Duk wanda zai fito takara, ƙara ma ƙarfin gwiwa, Kabiru, a jam'iyyar APC, kuma baka gaya mutane a APC zai fito ba.
Kowa ne ya fito kawai.
Kowa ya fito, za mu ba takara in Allah yadda.
Kai Alhaji na baba.
A in dai kana da jama'a, kana da mutane, ka iya mu'amala, ka san gidan mutuwa, ka san gidan suna, ka san gidan jaje. Don Allah da zaka dubiya zaka ci zaɓe.
Dama an ce ka buɗe traveling agency, wato duk wanda yake son takara ne me ka kai shi wajen Baba Ganduje, mai gaskiya?
Ai ko baka da ko sisi, ko baka san meye kuɗi ban dai ka fito takara, za mu kai ka gun Ganduje, Ganduje ba shawara in mun san asalinka.
Kuna ba da ya ba tare da toshi ba, Alhaji Garba?
Ai dai mun san asalinka za mu baka, ba sai ka tara kuɗi ba.
Ai an ce sai mai naira ya zo da taushi, ku taushe shi ku bashi.
Wannan ya faɗa shi zai ike zancen banza. Da muka zo yanzu a haka aka zace mu a Kano, haka muke a ƙasa.
Na baba, da kun gyara kenan?
A'a, mu da mun a Kano shara aka yi mana ai.
Na baba, na baba.
Haka yake, Kabiru, zance kan zance, Kabiru.
To akwai kuma shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Damagun.
To.
Ya ce makomarsu tana hannun Allah, shi kaɗai zai iya fidda su daga halin da suka waye gari a Najeriya a yanzu da wannan jam'iyya.
To wai kai Kabiru.
Na'am.
Ka ga dai da kukan banza, ya tsaya kawai a yanka.
Eh?
Eh, ai gudu yake kawai na masa na jaka da dan fulani da zomo.
Ya dan fulani da zomo yake?
Ai idan ka gano mutuwa ka dinga wasiya kenan ko?
To.
Ya duk sanda ka ji tsoho yana wasiya, nesa ta zo kusa.
Subhanallahi.
Eh, ai na gaya muku PDP ta mutu, na sha faɗa, ga su dai yan PDP nan da su suke taya ni yanzu ko?
Ya ban tausayi da naji ya ce makomarsu tana hannun Allah, shi kaɗai zai iya fidda su a wannan ƙangi.
Ya zaɓen ba zai dawo ba, ya je ya kafe a sai ya tsaya a gida ta kashi. Ka fara cewa maka tana wurin Allah sai yau ka sani?
Eh.
Tunda aka haife ka kake zabga lauma, baka san maka tana wurin Allah ba sai da kan lauma ta yi gangara.
Na baba, na baba.
In kana tauna da kanka yanzu tauna maka ake yi. Ai ka hakura kawai kai kalmar shahada ka tafi.
Na baba. Eh?
Eh.
Kawai lokaci.
Najeriya sai Tinubu, ƙwarai kwa Kabiru.
Najeriya dai aka ce sai mai gaskiya, sai shugaba na gari.
Eh, ta Najeriya sai Tinubu, sai shugaba na gari, shine na garin ai.
Na baba, na baba.
Haka yake Kabiru.
Baba Ganduje shugaban jam'iyyar APC yana birnin Kano a wannan rana.
Ba yana birnin Kano ba, ya zo birnin Kano a wannan rana.
To ya zo jihar Kano ya buɗe masallacin.
Ka saurara in baka labari, ba kai zaka bani labari ba, ni zan baka labari.
To na baba.
Mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya yi sammako yau, ya hawo jirgin safe ya zo garin Kano. Kana ji? Tsohon shugaban karamar hukumar Minjibir, Allah ya mar rasuwa, abokinmu, kana ji?
Sala Ado Minjibir kenan.
Sala Ado Minjibir, Allah saka da alkhairi. Can kuma garin Bici, a Rabi Suleiman Bici an masa rasuwa. Yawwa.
Abokiyar zaman mahaifiyarsa.
To Allah ya ji kanta, Allah ya ji kanta da gafara.
Amin na baba.
Allah ya bada haƙuri. To duk Abdullahi Umar Ganduje yayi aikin da ya saba, ya zaga ya je ya zumunci.
Baya gajiya wannan tsoho.
Daga nan kuma aka je ya zaka buɗe masallaci a garin Bunkure, wanda Mariya Bunkure minista ta gina.
Na'am.
To Kabiru, kaga tawagar Ganduje?
A'a.
Ai ku da ta dawo APC.
Eh.
Kawo yayi aikin nasa dan halar irin albarka, dole kan wannan ge kawo na Kabiru a lasararin.
Amma fa ya kamata a wannan masallaci a jinjina minista.
Kawo na Kabiru a lasararin. To ai yar gidan Ganduje ce, dole sai gado.
To gado girman ɗa.
Gado girman ɗa Kabiru, ai dole ne kana tare da Ganduje kai wa addinin musulunci shi.
Kaga dai ta samo kuɗin ta, maimakon ta je ta gina katin gida a Abuja, ta ce bari ta kawo.
Tashi nan ta wa addinin musulunci hidima Kabiru.
Ta kuma taimaki kanta.
Aiwa kanta gata, an zama abin da ake kira sadakatul jariya.
Wato in dai ka zauna da Ganduje sai ka koyi abu uku.
Wallahi sai kai wa musulunci hidima, ita ma yanzu cikin maguza take ta tuba.
Sai kuma ka rabu da abu uku, sai kuma ka ƙara abu uku.
Sai ka ƙara abu uku ka rasa uku.
Na baba, na baba.
Kabiru, muna godiya ta musamman, Allah ya saka Abdullahi Umar Ganduje da makarrabansu. Wannan ziyara da aka kai ta ta'aziyya da wannan ziyara da aka kai ta buɗe masallaci, da girma Kawu Sumaila da tawagar ka, aikin ku ya fara kyau, muna godiya. Akwai gagarumin ɗaurin aure da mai girma ɗan majalisar wakilai na garin Bichi.
Injiniya da ta Abubakar Kabiru Abubakar.
Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar, kana ji?
Shugaban kwamitin harkokin kasafin kuɗi na majalisar tarayyar ƙasa.
Yawwa, mai dubin arziki, mai goma ta arziki.
Aiji nake ni zaka ba wannan aikin ƙara saka biya ni.
To ka karanta takardar, an maka adalci.
Yawwa, ka san ɗaurin aure ne na 'yar gidan da Hussein Akili Jarma.
Yawwa.
Wanda ke shi ma SLA ne na kakakin majalisar tarayyar ƙasa.
Haka yake.
Wanda zai aurar da yarsa Hawwa'u Usaini Akili Jarma.
Haka yake.
Za a ɗaura auren nan idan Allah ya kai mu gobe Asabar 26 ga wata shekara ta 2025.
Haka yake Kabiru.
Ga misalin ƙarfe 11 na safe idan Allah ya gwada mana.
A ƙaramar hukumar Dala.
Eh, a masallacin Ihya'us Sunna da ke Gwammaja layin Sakatariya a ƙaramar hukumar Dala.
Kabiru, ta cika aikinta.
Eh, aiki yayi kenan.
To muna gaya mutane wannan ɗaurin aure mai albarka, mai girma Abba Kabiru Bichi ne yake gayya.
Gaskiya ne.
To gayya mai aiki mai goma ta arziki, ka san shi wajen halacci ai a tsaye yake.
Ya san darajar nasa.
Eh, to Jarma, muna tayar ka murna auren wannan ya tamu.
Allah ba da zaman lafiya.
Allah ya bada zaman lafiya, kuma gobe da Allah an shigo a sarara, ka san tunda an ce Abba zai zo sai abin da ka gani.
A sarara kamar ya, kana nufin a yi gala?
A sarara sosai.
A yi gala?
A'a, ban da gala.
Eh.
Kuma kar a yi galala.
Eh.
Eh, ban da gala, ban da galala.
Amma a sha dufar amada.
Eh, a kula, eh.
A sha dufa amada tunda adala ne, a yi dalla dalla a yi.
Ai dalla dalla Kabiru, aure muna murna arziki.
Na baba, na baba.
Eh, Abba Bichi, Allah ya taimaka.
Ka san gobe za a ci manyan kaji.
Wayo.
Eh, yi jas suya.
Ai wani a shekara ba zai koshi ba sai.